Alhamdulillahi jama'a, wannan bidiyon ma yana da matukar muhimmanci. Zan yi magana akan wannan bidiyon da na kafe muku a sama. Wanda wannan bidiyo na yi shi ne a lokacin da zan iya cewa kwana 4, 5 da ya wuce, wanda wani abun fashewa, ma'ana bom, ya tashi a ƙwaryar Maiduguri, wanda mun yi bidiyo a kai domin jajanta wa al'umma, kuma mun ɗora zargin mu kai tsaye a zuwa ga sakacin gwamnati da kuma magana akan repenters, ma'ana 'yan Boko Haram ɗin da suka tuba. So alhamdulillahi, bayan yin wannan bidiyon mun samu kiraye-kiraye ta inda aka fahimtar da mu wasu abubuwan da mu sani ba, musamman ta fannin tsaro, da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi a bayan fage, da irin gudunmawa da wayannan repenters ɗin ma suke bayarwa.
Turkash a batun Aminu J Town, shin kuna tunanin cewa a yanayin maganganunsa amai yayi ya lashe ko kuma yaya? Ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku, sai ku yanke hukunci.
Mun samu kiraye-kiraye ta inda aka fahimtar da mu wasu abubuwan da mu sani ba, musamman ta fannin tsaro, da irin ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi a bayan fage, da irin gudunmawa da wayannan repenters ɗin ma suke bayarwa. A bayanan da aka mana sai muka fahimci amfaninsu ya fi rashin amfaninsu. Yafe musu da ake su dawo cikin al'umma ya fi a ce ba a yafe musu ba su koma daji su ci gaba da damun al'umma da hana ƙasar zaman lafiya. Wato na fahimci wasu abubuwan da da ban fahimta ba, wanda yin wannan bidiyon ya ƙara wayar min kai, ya ƙara bayyana min wasu abubuwa da hukuma suke ɓoyewa, ba su bari mutanen gari su sani, dangane da ƙoƙarin da ake yi wajen magance matsalar tsaro a arewacin Najeriya, musamman yankin Maiduguri. Wannan bidiyon da nake ba wani ya saka ni ba, ba wani ya tilasta ni ko ya tsorata ni ba, babu uban da zai sa ni in yi bidiyo ko ya tilasta ni ko ya tsorata ni. In ka ga na yi bidiyo, na yi wani bidiyo ne na zo na fahimci wata gaskiyar da ban fahimta ba. Idan adalci ne, ya kamata ka zo ka wayar ma mutanen da suke bin ka a TikTok ko kuma wani kafa na social media gaskiya, domin su fahimci haƙiƙanin gaskiya. Jama'a, na yi maganganu sosai akan repenters ɗin nan, alhakin wannan harin ma gaba ɗaya mun ɗora musu, wanda wallahi ba haka bane. Na yi waya da wasu daga cikin 'yan Boko Haram ɗin da suka tuba, suka ajiye makamansu, suka dawo kuma suke ba wa gwamnati gudunmawa, wanda a yadda na samu labari na kuma fahimta ma, akwai wajajen da da dama idan za a shiga, wallahi wa'annan mutanen su ake sawa a gaba, saboda sun fi sojoji sanin sirrin dajin, sun fi sojoji kuma sanin sirrin wa'annan 'yan Boko Haram, tun da 'yan uwansu ne wanda suka baro su a cikin daji. So na fahimci wasu abubuwa da ban fahimta ba da dama. A wannan nake magana, duk wani wanda ya san shi repenter ne, ma'ana ya tuba ne daga daji ya dawo cikin gari domin ba wa ƙasa da gwamnati gudunmawa, in dai maganar da na yi ya ji ta babu daɗi, wanda na ɗora zargi akan shi, duk da na yi adalci a magana ta, ban ce duka ba, to ina mai bada haƙuri ni Aminu J Town, saboda akwai wanda don Allah don Annabi suka ga cewa wannan abin da suke ba daidai bane, suka fito suka bari. Kuma a yanzu a daidai nake, kuma ina ƙoƙarin in zama ɗaya daga cikin wanda za mu dinga kiran na cikin dajin su ma su bi Allah, su bi Annabi, su fahimci abin da suke kuskure ne, su dawo su ajiye makamansu, su taimaka wa gwamnati domin kawo tsaro a cikin ƙasa gaba ɗaya. Insha Allahu za mu ɗaura ɗamaran yin wannan aiki, kuma za mu yi. Dama mu duk abin da muke ba muna yi don cin mutunci ko tozarta wani bane, muna yi ne domin duba da hali da kunci da al'ummar mu suke ciki, shi yasa muke fitowa muke yin wasu maganganun. Amma ku sani, yadda kuka yadda cewa kun shiga Boko Haram bisa kuskure ne, kuka fahimci gaskiya kuka dawo, mu ma a kafan mu ta social media mukan yi kuskure, kuma a duk lokacin da muka gane abin da muka yi kuskure ne, muna zuwa mu janye kalaman mu, mu gyara domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ka kawo mana ci gaba da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya.
Da fatan dai kun ji duk abin da ke faruwa a garin Maiduguri. To fatanmu sai dai mu ce Allah ba wa ƙasarmu zaman lafiya. Allah kuma ya sa mu dace. Kada ku manta ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka. Za mu ci gaba da kawo muku labarurruka.